أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu kallon tasha a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri na Hasken Alƙur'ani. Kamar yadda a shirye da ya gabata muka karkare magana akan wani abu da za mu iya faɗa akan abin da malam ya rubuta na tawili, wanda muna fatan wani abu ya bayyana a cikin wanda ya zamanto ya bambanta tunaninmu na da da na yanzu, cewa abin da za a ce tawili yana nufin tafsirin abu ko kuma fassarar abu, ba fassara ake nufi ba. Ɗungurum tawili hikaito wata abin da yake bayyana ko yake kawo wata sura ya jassada ta ya zama a fili a zahiri ake nufi da shi. To idan ba mu manta ba, a shirye-shiryen sun gabata ishara ta gabata ga cewa muna ta lokacin da muke bambance muhimmancin tafsirin Almizan da abin da shi Al'alamatu Tabataba'i ya yi na kawo sauyi wajen maganar muhkamat da mutashabihat da muka gani. Mun yi ishara ga cewa wasu sauran masu tafsiri waɗanda kafin shi da shekaru da yawa sun tafi akan ma'anar muhkamat da mutashabihat bayan sun yadda da cewa tabbas akwai mutashabihat cikin abin da Allah ya saukar, Allah ne ya saukar da su. Muka zo muka bayanin Alamatu Tabataba'i ya nuna cewa gwanintar da ya samu, irin zurfin ilimin da ya samu, abin da ya kai ga gano shi a ijtihadinsa na tafsiri shine cewa bisa la'akari da ayoyi da ya zurfafa bincike kansu da tunani kansu, ya warware cewa kwata-kwata ba za mu iya dangantawa abin da yake ba shi da gumudi, ba shi da duhu a cikinsa ya sauko a ce an saukar da tashabuhi ba. Tashabuhi kwata-kwata bai sauka ba. Muka ce tashabuhi, kamar da makaranta a bayanansa, a nan ƙasa yake faruwa a ƙwaƙwalwar mutumin da ba ma'asumi ba. To yana da kyau mu ɗan yi nuni ga maganar da muka yi akan babban mai tafsiri na ɓangaren Ahlus Sunna da muka yi ishara ga abin da ya tafi a kayi, saboda mafi yawan mutane duka abin da yake a ilimi akwai abin da ake cewa bibiyar na magabata ake yi, kamar za a daɗe, kamar da Ayatollah Jawadi Amuli yake faɗa cewa sai a shekara 100 kafin ka samu wani malami ya zo ya kawo wani sabon abu a cikin ilimi. Kamar da sai da aka daɗe yanzu wani abin da alama ya kawo na tafsiri, shekara nawa aka yi bayan tafsiri manya ana ta karanta tafsiri, ana ta bayanin tafsirin da su magabatan suka yi. Sauran mutane suka zo su yi ta ƙoƙarin bayanin abin da ya gabata ne, amma kafin a samu wani wanda zai kawo sabon sauyi, ya kawo wata fikira sabuwa, ana daɗewa, an shekara 100 kafin ka samu irin wannan. To cikin irin wannan, kamar yanzu yadda muke ta magana yanzu, wannan tafsirin da muke karantawa, ko mu ce wannan bayanan na Ayatollah Jawadi Amuli, shine babban mai sharhin tafsirin Almizan da yake nasa tafsirin. To shekara nawa aka samu a ƙarƙashin tafsirin Almizan ne ake samu ya ɗan kawo nasa shi ma 'yan sabon abubuwan, amma dai asalin babban abin da ya sa gaba shine bayanin Almizan, a san me tafsirin Almizan ma tukunna. Yana bayanin haƙiƙanin mene tafsirin Almizan, ya yake, zurfafan ilmomin da yake ƙunshe da su. To haka su magabata, in ka ɗauko tun daga Zamakhshari da ya zo ya yi tafsiri da gaske, kuma ya iya ƙoƙarinsa ya kai shi ga mutane a Ka'aba, ya ajiye mutane, kowa zo, malamai in sun zo su duba su kuma ba da ra'ayinsu. Aka yi ta tafiya akan wannan tsawon lokaci ba a samu na kawo ba. Aka yi ta tafiya hakan nan. To abin da ake babban abin da za mu ɗauko shine misali da muka zo kan shi Tabari.
A tafsiri shi ma tun da ake ta tafiya bayansa, malamai sai su ta copy paste, abin da muke cewa yanzu a zamanin yanzu copy paste ne, za su kwafi nasa ne. Wato in ka je sauran tafsirin da suka biyo bayansa, duk za ka ga abubuwan da ya faɗa ne suke ta nakaltowa, suke ta nakaltowa, suke ta nakaltowa, sai zama kawai maimaita abin da ya ne. A samu wasu su yi ƙoƙari shine su iya bayyana abin da ya faɗa ɗin, su ƙara fito da shi fili, amma ba wani ƙari da za su kawo sabon ijtihadi. To har sai aka zo yanzu misali mu ce maka a fagen Shi'a, tun da aka bar Majma'ul Bayan ba a samu wani abu da ya zo ya kawo ijtihadi sabon tsari ba sai alama da ya zo a Almizan. Da haka yanzu a wancan shi yasa za mu takaita da magana akan shi Tabari ne, saboda sauran duk da suka biyo bayansa copy paste ne ake ta yi, copy paste suke ta yi, za su yi copy su pasting, wato su ta ɗauko nasa suna sawa a cikin nasa tafsir. In ka biyo za ka ga duk nasa suke ta bayani, an ce kaza, an ce kaza, ya ce kaza, wane, duka wannan ne riwayoyin da ya kawo su za su ta ɗauko suna kawowa su ma. Da haka sai mai magana shi yanzu da ya zo maganar muhkamat da mutashabihat me yayi? Yake cewa a ƙarshen aya ta 7 suratu Ali Imran da take cewa huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihatun. A ƙarƙashin wannan ayar sai yake cewa waqad ikhtalafa ahlu at-ta'wili fi qawlihi ta'ala minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihatun. Yace ahlu ta'wili shi a wajen sa kalmar ta'awil ɗinan da ya ɗauke ta ba kamar da muka bayani a shirin da ya gabata cewa ga irin wannan abin ta kunsa, bai iya bata wannan ma'ana. Wannan zurfafan abubuwan da muka faɗa duka na cikin gonar Almizan ce. To ya ce ahlu ta'awili, ta'awil a nufin sa da matsin fassara, malaman fassara sun yi saɓani akan almuhkamatu da almutashabihatu. Wato an samu ra'ayoyi kaman guda uku akan muhkamatu da mutashabihatu. Ya cewa wa mal muhkamu min alquran, min ayil qur'ani, menene ake nufi da almuhkamatu, menene muhkam a cikin ayoyin alqur'ani? Wa mal mutashabihu, menene kuma mutashabih? Yace wannan tambayar malamai sun yi saɓani wajen ba da amsar ta. Qala ba'dhum, ya ce wasu daga cikin malaman sai suka ce almuhkamatu, abin da ake nufi da almuhkamatu ɗin nan ayoyi, minhu ayatun muhkamatun, ayoyi muhkamat su ne waɗanne? Sune al-ma'mulu bihinna, ayoyin da ake aiki da su, waɗanda ake aiki da su. Wa hunna, to in aka ce meye ma'anar ayoyin da ake aiki da su, suka ce abin da ake nufi da abin da muke nufi su ne wa hunnan nasikhatu, su ne ayoyin da suka zo suka naskin wasu ayoyi da suka gabace su. Abin da ba gurbinsu ba ne yanzu muke magana, amma tun da kalmar ta zo dole mu ɗan yi ishara. Annasikh wal mansukhu cikin ulumul Qur'an ake bahasin sa. Cikin ayoyin Alqur'ani akwai aya da take cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, suratu Baqara. To wannan ma nansakh ɗin, naskin da ake yi da Hausa malamai suka ce wai shafewa. To ba shafewa ake ba, ba shafe aya ake ba, aya ba a zo a shafe ta, tana nan. Duk cewa suna cewa shafewar naskin yana ana shafe tilawa a bar ana akwai ayoyin da aka shafe hukuncin su an bar tilawar su, akwai ayoyin da aka shafe tilawar su aka shafe hukuncin su. To ba shafewa ne ma'anar ba, gaskiyar magana. Abinda aya naski yake nufi shine wata aya tun a farkon lokacin da Allah ya saukar da ita a wannan matakin za ta yi aiki daga lokaci kaza ne zuwa lokaci kaza, an sa mata date, iya wani lokacin wani hukuncin za a yi aiki da shi zuwa wani lokaci kaza. In lokacin yayi, Allah shi ne ma nan sak min ayatin, ba wata aya da za mu kawo ta wadda take da ƙarshen lokacin da za a aiki da ita a taƙaice, aunin sa ko kuma mantar da ita gaba ɗaya. Ya ce duk irin wanda aka samu wannan na atbi kharim, za mu kawo wata. In muka tsaye da aikin wannan ya ƙare daga iyanan aikin ta ya ƙare, to wata ce za ta zo na atbi kharim, za ta wacce tafi muku alheri wajen aiki da ita, za ta ɗora aiki daga nan.
Haka ba shafewa ake ba, wai tana nan tana da ma'anar aikinta da hukuncin sai a shafe shi a ce a yanzu a daina wannan ba. A'a, dama an tsara cewa shi wani hukuncin daga lokaci kaza ne zuwa lokaci kaza zai aiki, daga nan bayan lokacin ya ƙare wani ne zai zo ya zauna. Kamar yadda shari'o'in da Allah yake aiko a hannun annabawa, ya ce likullin ja'alna minkum shari'atan wa minhaja, ya ba wa annabi Adam shari'a, ya ba wa annabi Nuhu shari'a ta daban. Sai a zo kowane annabi ya zo da shari'a wacce ba wai yanzu cewa ba zai an shafe, a'a, dama shi wannan in ya zo ga da wanda zai aiki, shi ma wannan in ya zo ga iya shari'a da zai aiki da ita. To kamar haka ayoyi ma a Alƙur'ani akwai ayoyin da in sun zo iya nan aka ce aikin ta dama wannan hukuncin daga nan ne zuwa nan aka ɗora shi, da haka iya nan ne za ta yi aiki, za a yi aiki da wani hukuncin. Bayan nan wata aya za ta take nan kuma za a yi aiki da ita. Da haka saboda abin da malamai suke faɗa a ilimi na fiqhu da usulu, shi lokacin da mawdu'i ya canza hukunci ma sauyawa yake. To ayoyin a lokaci kaza mawdu'in za su zama iya lokaci kaza ne yake, to lokacin da ya zama ya tashi ya ƙare shikenan, da haka wani hukunci ne wani mawdu'i ne zo, haka shi ma in ya zo hukuncin daban. Wannan ayar mawdu'in ta yanzu babu shi, da haka wani mawdu'i ne ya zo, shi ma ayar da za ta kawo hukuncin sa ce za ta zo. Ba wai wannan ayar ita yanzu ga mawdu'in yana nan sai a cire ta kuma a kawo wata aya a sa ta ci gaba da aiki da mawdu'in ba, a'a, kowace aya kaga an yi naskinta, mawdu'in ta ya ƙare, da haka hukuncin a iyakan mawdu'in da kuma mawdu'in ne ya ƙare, ita aya tana nan, tana nan da hukuncin, inda za a samu wannan mawdu'in shine zai hukuncin zai zo ya hau kansa. To tunda mawdu'i an yanke masa lokaci, kamar da rayuwar mutane da rayuwar kowane mahaluki take da iyaka, to haka shi ma mawdu'an da ayoyi suke ba da hukunci, mawdu'in da yake ba mai tafiya har ƙarshe ba ne, in ya ƙare shikenan hukuncinsa sai ya zamo baya da gurbin da za a yi aiki da shi. Shine Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha, sai a kawo wani mawdu'i ya zo sai wani hukunci ya zo, aya ce za ta kawo wani hukuncin daban kuma. To naski ba shafewa ba ne a taƙaice, mawdu'i ne da hukuncinsa. In mawdu'i yana nan hukunci yana nan, lokacin da mawdu'i ya tashi to hukuncinsa sai ya zama baya nan, wani mawdu'i ya shigo gurbin sai wani hukunci ya zo ya tafiya. To wannan kenan. Su yadda suka ɗauka ya ce annasikhatu wa hunnan nasikhatu, ayoyin da suke muhkamat su ne ayoyin da suke zuwa in wani mawdu'i lokacin sai ƙare, wani mawdu'i ya zo, sai aya da take ba da hukuncin tsohon mawdu'i ta jayi gefe, wata aya da ta ba da hukuncin mawdu'i na biyu ta zo ta ci gaba da aiki. Suka ce to irin wannan ayoyin da suke zuwa bayan wata ta mawdu'in ta ya tashi aiki ya ƙare, wanda suke su ne ake cewa nawasik, suka ce su ne muhkamatu. Hunnan nawasikhatu ya ce awil muthbitatul ahkam, ko kuma wanda suke zuwa su saukar su bayanin hukunci, su tabbatar da hukunci, su bayanin hukunci, su kawo shi muthbat, su isbatinsa, wanda ke kawo hukunci su ne muhkamatu. Me kuma mutashabatu malamai sai suka ce wal mutashabihu, tunda al muhkamu gashi nan al ayatul muhkamatu su ne waɗannan annawasikh wal muthbitatul ahkam, ce amma wal mutashabihu fa wa al matrukul amalu bihi, waɗannan wanda yanzu mawdu'in sai tashi a aiki din ya ƙare ɗin suka ja gefe ba yanzu ba a aiki da su, sai a ce su ne mutashabihatu. Bi ma'ana al mansukhatu, waɗanda aka suke cewa din waɗanda aikin su ya tsaya, ko da bakin su yadda suke wanda aka shafe aiki da su, kamar da muka ce ba shafewa ba ce. To annawasikh su ne muhkamatu da su da al-musbitatul ahkam, da kuma su kuma su ne al-muhkamatu. To mutashabihatun su a wajen wannan ra'ayin waɗannan malamai, mutashabihatu kuma su ne al-mansukhatu, waɗanda an daina aiki da su, al-matrukul amalu bihin, waɗanda aka bar yin aiki da su, da ana aiki da su yanzu an daina, wato an yi naskin su, su ne abin da ake nufi da mutashabihatu a waɗannan. To Malam Zamakhshari ai Tabari, Malam Tabari yana kawowa ra'ayi sai ce to ga kuma waɗanda aka rawaito sun faɗa, ga malaman da suka tafi a kai.
Yakan yabo tarin malamai daga sahabbai, sai ya ɗauko riwaya, haddasana haddasana ɗansa ya je wannan na farko, sai ya ce an samo an Ibn Abbasin ƙala, ya ce da aka ce muhkamatu sha, sai yake cewa hunna thalasul ayatu, su ne ayoyi ƙwaya uku, min hahuna, tun daga nan ya fara daga wacce sura, inda ya ce ƙauluhu ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum a cikin suratul an'am aya ta 151 har ayoyi uku, ila salasi ayatin, zuwa ayoyi uku. Waɗannan ayoyi ukun, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum Allah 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 wa an kaza wa an kaza wa kaza, waɗannan Allah tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsana wala, waɗannan su dai waɗannan ayoyin su ne almuhkamatu a wajensa. To sai kuma aya da take cikin suratul Isra'i da take cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wannan aya ta su ma ayoyi ne tunda ta 23 har zuwa ta 39 a cikin suratul Isra'i. Waɗannan ayoyin su ne muhkamatunsa a wannan riwayar da aka rawaito, riwaya mai lamba 6573 a cikin ƙarƙashin wannan ayar ta 7 a cikin tafsirin Tabari. Sai ya ce kuma riwaya ta biyu, ita kuma ta 74, ita ma dai daga Ibn Abbas aka rawaito wata, yana cewa almuhkamatu su ne nasikuhu, ayoyin da suka su yi naskin wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani su ne muhkamatu, wa halaluhu wa haramu, haka nan ayoyin da suka abin da ke halal da haram da cikin Alƙur'ani shine muhkamatu, wa hududuhu, hukunce hukuncen haddi da aka zo, haddin kaza kaza ne, haddin kaza, hukuncin da ake yanke wanda ya laifi shine haddi. To irin waɗannan hudud ɗin da suka zo cikin ayoyi su ne ƙarar muhkamatu a wajensa a wannan riwayar kuma. Wa fara'iduhu, hakanan abin da ya zo fara'id, kasa kasan gado misali, su ma muhkamatu ne. Da kuma ma'anar fara'id abin da aka farlanta. Wa ma yu'manu bihi, da abin da shi akwai wasu ayoyin da kawai imani ake da su kawai, wa yu'malu bihi, kuma a yi aiki da su, za a yi imani da su, a yi aiki da su, irin waɗannan duka muhkamatu ne. Da haka a wannan riwaya ta biyu al-muhkamatu su ne wa ya ce nasikuhu, ayoyi da suke zuwa su yi naskin wasu ayoyi, halal da harami da hududi da fara'id, da kuma ayoyin da za a yi imani da su a yi aiki da su, ana iya aiki da su. To amma mutashabihatu a wannan riwaya ta sai ce wal mutashabihatu shine mansukhu, su kuma mutashabihatu kamar dai wancan riwaya ta ɗaya ma'anar mansukh, ayoyin da aka daina aiki da hukuncin su ya tsaya saboda ba mawdu'in kamar da muka faɗa. Wa muqaddamuhu wa mu'akhkharuhu, da waɗanda ake da abin da ya zo ya gabata da wanda aka gabatar, wanda aka jinkirta. Akwai wani abin da zai zo gaba, wanda zai zo baya, wato a yi taƙaddumin wani abu, a yi taƙaddimin wani abu ya zama mutaqaddimi, a yi ta'akhirin wani abu ya zama mutaakhiri. Wanda wani lokaci za a iya bada misali wannan akan aya ta zo ta kawo wata magana a farko wadda akwai ya kamata a ce inda a tsarin tafiya ba za ka ga wannan ya kamata a fara faɗa sannan a faɗi wannan, wannan shi kuma shine zai biyo bayan wannan. To inda aka samu taƙaddumi da ta'akkurin wanda mutum zai iya zama kamar ya shigar da shi, sai ya zama wannan wanda yake daidai a kan tsari kai ba zai rudar ba, sai zama wannan muhkami ne. Wanda kuma zai rudar, taƙaddumi mutaqaddimi da mutaakhiri, sai zama mutashabihi ne wannan. Wa amsaluhu, da misalsalu da suka zo a cikin Alƙur'ani, wa aqsamuhu, da rantsa-rantsa da suka zo a cikin Alƙur'ani, wa ma yu'manu bihi wa la yu'malu bihi, da kuma abubuwan da suka zo a Ƙur'ani, sun zo cikin Alƙur'ani nan, amma su kawai sai dai a yi imani da su, amma ba za a iya aiki da su ba. Kawai amanna bihi kullum min inda rabbina, amma za ka yi aiki da su ba ka yi aiki da su ba, ba za ka yi aiki da su. Wato kaman wani abu ne da kana kallon in kai aiki da shi za a samu matsala, Ya saba da abin da ake ganin zai, kamar da muka ce, ka ce wa Allah yana da hannu, ita sai ka shiru kawai, an yarda da wannan, amma bayan da ka aikata shi. To idan wasu abubuwan da za a ji kawai sai dai a ce amanna, amma ba za a iya aiwatar da su ba, ya ce wannan mutashabihai ne. Amma waɗanda za a ce amanna kuma za a iya aiwatar da su, wannan muhkamat ne. Wannan a riwaya ta biyu. Ta uku ita ma dai daga shi aka rawaito. Duk aka yi ta tafiya ana cewa duk dai ma'anar wannan ra'ayin farko da suke cewa muhkamatu su ne kaza, mutashabihatu su ne kaza. Riwaya ita kuma mai lambar hadisi 6575 ta ce ita ma dai almuhkamatu daga Ibn Abbas ya ce annasikhu allazi yudanu bihi, wanda ake yi wa Allah addini da shi, a kaskanta gare shi, na dinu laha bihi, muna yi wa Allah addini da shi, wa yu'malu bihi, kuma ana aiki da su, an yi imani da su, an yi diyana da su kenan, kuma ana aiki da su wajen aiwatarwa, zai yi aiki da su, yu'manu bihi wa yu'malu bihi. Wal mutashabihatu fa, su kuma mutashabihatu a wannan riwaya ta uku ita ma tana ita ce hunnal mansukhatu allati la yudanu bihinna. Su waɗannan su ne ayoyin da aka yi naskin su, ba a addinantuwa ga Allah da su, ba a aiki da su, ba zai yi a aiwatar da su ba, ba zai yiwu ba. Waɗanda ba za a yi aiki da abin da suka zo da shi ba, saboda in aka yi aiki da su ya sa ba za a iya ba, kawai sai dai a shiru a iman da shi, to wannan mutashabihi ne. Don haka ma sai ce musu da mansukhatu da irin waɗannan dukansu, waɗanda aka yi nasken su aka daina aiki da su ayoyi, da waɗanda kuma sai dai abin da suka kunsa ɗin sai dai a yi iman da shi ba za a yi aiwatar da shi ba, to waɗannan dukan sunan su mutashabihatu. Haka sun yadda waɗannan ayoyin da Allah ya saukar a haka suke, wannan Allah ne ya saukar da shi, amma sai dai kawai a shiru a ce amanna bihi kullum min inda rabbina, tunda daga Allah ne mun yadda amanna, amma dai ba za mu iya aiki da shi ba, zai yi aiki ba, zai aiwatu ba ne, zai yi karo da wani abu na aƙidar musulmi in ya ce zai yi aiki da su, sai dai kawai ya ji ya shiru ya ce shikenan haka ne. Wata riwaya ta gaban kuma daga Ibn Abbas, nan kuma har da Ibn Mas'ud aka ɗauko, yana cewa nasi da kuma ma wasu sauran cikin sabon manzo Allah ya ce al-muhkamatu an-nasikatu la allati la yu'malu bihinna, ayoyi allati yu'malu bihinna, ayoyin da ake iya aiki da su su ne. Wa amma al-mutashabihatu, wannan ra'ayin na duka Ibn Abbas, Ibn Mas'ud da sauran wasu sahabbai, fa hunnal mansukatu, mutashabihan su ma dai su ne mansukatu. Hakan nan wata riwaya ta zo, ita kuma an samu Qatada ne ƙarshen inda aka ɗauko sahabin da aka samo daga gare shi, ra'ayinsa ne kenan. Al-muhkamatu su ma annasikun ne allazi yu'malu bihi, da kuma ma ahalallahu fihi halalahu wa haramahu, abinda Allah cikin ayoyin da Allah ya kawo halal da haram ɗinsa a fili ƙarar shine waɗannan waɗanda ake aiki da su. Amma mutashabihatu ba gun Qatada su ne mai al-mansuku allazi la yu'malu bihi, mansuku ayoyin da aka yi nasken su waɗanda ba a iya aiwatar da su, wa yu'manu bihi, sai dai kawai a imani da su, waɗannan su ne. Hakan nan kuma dai daga Qatada ɗin al-muhkam ma yu'malu bihi, aka yi ta tafiya hakan nan suka kawo shi suka zo suka yi. Ra'ayi na biyu ya ce wa qala akharun, suka kuma suka ce ma ahkama Allahu fihi bayana halalihi wa haramihi wal mutashabihu ma ashbaha ba'dahu ba'dan fil ma'ani. Yace sauran ra'ayi na biyu waɗannan su kuma suna cewa ne ayoyin da ake muhkamai su ne waɗanda Allah ya bayanin halal da haram ɗinsa. Akwai ra'ayi na uku, dole za mu dakata ra'ayi na biyu ma ba za mu bayana sa gaba ɗaya ba saboda ƙudewar lokaci, sai mu dawo a shiri na gaba mu ƙarasa wannan ra'ayi na biyun da kuma ra'ayi na uku mu ji, sannan mu ɗora jawabai daga inda muke yi. Wannan a cikin wannan shirin kenan, insha Allah a shirin gaba za mu ɗora ɗan kamar da aka yi ishara. Kafin shiri na gaba nake cewa Allah ta'ala ya fahimtar da mu abin da muke karantawa ya kuma amfanar da mu da shi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.